Muna maka maraba da zuwa wannan karon namu na uku. A jihohin da ka zauna, wace jiha ce ka fi jin daɗin zama a cikinta?
To, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. To alhamdulillah, kamar yadda wannan ɗaliba ta yi tambaya, tambaya ne mai wahala, saboda kusan kowace jiha akwai irin yanayin aikin da na yi da irin yanayin zaman da na yi da irin ƙalubale, wato challenges da mutum ya samu. To amma wani lokaci kuma challenges ɗin su ne suke sa mutum ya ji daɗin yin aikin, saboda wani lokaci idan ka zauna babu challenges ɗin, wasu abubuwan ba za su fito maka ba har ka gane ko ka fahimta. A zaman aikin da na yi, na zauna a jihar Lagos wajen tsawon shekara 18 ina aikin na a wajen. Zan iya cewa kuma a wannan wajen kusan dukkan abubuwa da za a samu na ci gaba a wajen aiki, kusan a wajen na samu, saboda a wannan wajen na samu opportunity yin aikin gadan-gadan. To amma duk da haka, duk da daɗewar da na yi a jihar Lagos, zuwa na jihar Kano ya buɗe min wani littafi daban wanda kwata-kwata ban taɓa tunanin cewa a'a, matsala na ta'amali da miyagun ƙwayoyi kamar haka yake ba, sai da na zo. Kuma alhamdulillahi, abubuwan da na sa a gaba da nake yi da irin ci gaban da muke samu a hukumance, sai sa nake jin daɗi, nake alfahari da zuwa na Kano, saboda na san irin gudunmawar da nake ba da wajen taimakawa kaina, domin na taimakawa al'umma na, na taimakawa kaina ne. So ina ga wannan shine yake yafi bani jin daɗi, saboda a ko da yaushe inda a Kano nake, a ko da yaushe a cikin aiki nake, ba dare ba rana, ko mun dare ina cikin aiki ne, ko bacci nake yi, wayata tana bugawa akan magana aiki ne, zan tashi zan yi. So gaskiya wannan ya sa ni ina jin daɗi, saboda ina ganin cewa kamar ina samun ci gaba da biyan buƙata na daƙile ta'amali da miyagun ƙwayoyin nan. Saboda haka in aka duba da ta feedback ta abubuwan da nasarori da mutum ya samu a wajen aiki da sauransu, zan iya cewa na fi jin daɗin irin nasarorin da na ta samu a nan jihar Kano. Saboda haka a nan jihar Kano kenan zan ce a taƙaice na fi jin daɗin yin aikina.
Sa, akwai wasu mutanen da suke cewa akwai wasu mutanen da suna ƙanana suke shaye-shaye har suka girma bai illatar da su ba. Wani shawara za ka ba wa mutane?
Babu wani mahaluki da zai yi shaye-shaye a ce bata illatar da shi ba. Bari in baka misali. A misali, kamar a ce tabar wiwi, zuƙa kawai guda ɗaya da ɗan adam zai yi, sai ka san yawan ƙwayoyin halitta da suke ƙwaƙwalwar mutum, wato wanda ake cewa brain cells, wanda wannan hayaƙin yake kashe su. Kuma a kowane ɗan adam haka yake. So duk wata ƙwaya da mutum zai sha ta, ka tabbatar da cewa tana da illa. Kana farawa kana samun illanta. Inda bambancin yake kawai shine kowane ɗan adam da irin halitta da Allah ya mashi. Wani yana da jure ma wannan, wani yana da jure ma wannan. Misali, kamar abinci ne ai, da za a ga akwai wanda ake ce mutum yana da allergy, wani abun in wani ya ci sai ga ya haras, wani in ya ci zai zauna ƙalau, ba zai abun nan ba. To ita ma haka take, amma ba wai akan cewa ba ta illa ba, tana illa. A lokacin da kuma za ta duro maka, tana iya yiwuwa a wannan lokacin illan da za ta yi ma shi wanda ya daɗe yana ganin cewa kan ba ta masa illa, ya zama abin da ake cewa irreversible repercussion, abin da ba za a iya mai da hannun agogo ba. Zai iya zuwa maka a matsayin illan da ta sauko shi kenan. Idan ta sauko wa mutum, wani za ka ga ya shiga hauka tubura, kuma duk yadda za a yi magani Ba zai taɓa rabuwa da wannan abun ɗin ba, saboda ya riga ya damage masa duka cells. So magana ne da mutane suke yi kawai su ce wannan kaza, wannan kaza, amma ba haka ba ne. Duk abun da yake chemical ne da za ka ɗauke shi, tabbatacce yana da illa a jikinka, sai dai in illan ba zai bayyana maka a lokacin da kake amfani da shi ba.
Tambaya ta shine, a kisa-kisan da ka warware, wane case ne ya fi baka wahala?
To, a cases da muka yi ko wanda na yi handling da dama, gaskiya akwai suna da yawan gaske waɗanda suke da sarƙaƙiya, musamman ma irin yanayin cases namu na ƙwaya, kuma ba ƙwaya kawai ba, cases na manyan laifuffuka, wato wanda ake kiransu criminal cases. A case ne wanda dole sai in ka kai shi gaban hukuma, a gaban kotu, sai ka tabbatar da shaidan da kake da shi, wanda a turanci akan cewa beyond reasonable doubt. So duk abin da za ka yi a kowane lokaci kana tafiya ne da shaidan da zai tabbatar da cewa wannan abun ka tabbatar da cewa an yi shi haka. To akwai gaskiya cases da yawa wanda suna da rikitarwa, kuma wasu suna da ban tsoro, suna da ban tausayi. Akwai wani, bari in ba da misali kamar wanda da na samu a nan, banda ma manya-manya da na yi su can a Lagos. Da wannan sana akwai wanda muka same shi yana sai da miyagun ƙwayoyin nan ainun da gaske, kuma kowa ya san yana saidawa, mutanen ƙauyensu sun san yana saidawa, kuma yana cutar da kowa, kuma ana tunanin ya za a yi da mutumin da muka samu rahoto, muka fito muka zo maganan aiki. Ran da aka je kama mutumin nan, da muka shiga, jami'ai na suka shiga a kama shi, da gaske gashi nan an samu kaya da yawa. Na farko aka samu yana da cuta na kuturta gaba ɗaya, wanda duk jikinsa ruwa yake fitarwa na kuturtar nan. Ya da ka kama shi ka ɗauko shi ma ka sa shi a mota saboda kana tunanin lafiyan ka ko? To dole dai aka ɗauko shi aka taho da shi. Bayan an taho da shi wajenmu, sai aka samu kuma yana da cuta na tarin fuka. Inda za a ajiye shi da sauran masu laifi, yana da cutar da zai iya harbansu da shi. Jami'an da za su zauna su yi bincike a kansa, su ma akwai tsoron cewa za su iya ɗaukan waɗannan cututtuka. Amma yadda dokan ƙasa yake, dole ne sai kun yi aiki a kansa. Ba da ka ce domin yana da ciwo, yana da kaza, yana da kaza, a tashi ka koma gida ba. Shi kuma saboda ya san yana da wannan abun, gani yake cewa duk lokacin da aka zo haka da ya ƙyale shi, baya da aka iya da shi. To amma kuma illan da yake wa al'umma yana da yawa. To kaga wannan wani abu ne wanda za ka tsaya kai ta tunanin wani ruɗu za ka shiga. In ka ɗauko shi, kai da kanka ka ɗauko fitina ka kawo gidanka. Su sauran wanda suke da laifin nan da ka tsare su, su ma suna da haƙƙi ka kare musu lafiyansu. Baya da za ka yi, dole sai ka bar shi kenan a cikinsu. Sannan jami'an ka da za su yi binciken nan, su ma akwai haƙƙi ne a kanka ka kare musu lafiyansu. To shi kuma kansa, shi ma haƙƙi ne a kansa, kada ka ajiye shi ya wuce wani tsawon wani lokaci baka riga ka gama abin da za ka yi a kansa ba har a gurfanar da shi a gaban kotu. Akwai lokacin da doka ta ce in an kama mai laifi, ka gama bincikenka a cikin wannan lokacin ka yi abu. To gaskiya abu ne wanda ya rikita mana kai, domin har kotu ma da muka je muka ɗauke su kansu, alƙalai suna gudun ya da a ce da a shigo musu da mutum mai irin wannan. Ba kuma dama mu ce a to tashi ka tafi gida. Ba mu da dama mu ce a tafi gida tun da kowa ya kasa abu. So gaskiya abu ne mai sarƙaƙiya wanda a nan na same shi a Kano. Kuma to alhamdulillah, mu dai haka muka rufe idonmu duk da wannan matsalolin da ake ciki da abu. Kawai dai abin da na yi shine jami'ai na ba dare ba rana, ba maganan zuwa gida a yi bacci. Duk abin da za a yi, a yi a gama.
A ga cewa an riga an kai charge ɗinsa gaban kotu, mun yi namu. Abin da kotu ta yi ya rage nata, domin ba mu da dama mu kai mutum gidan fursuna. Dole sai dai mu kai kotu, kotu ne za ta ce bari a je a kai mutum fursuna. So mu da muka yi, mun ɗauke shi, duk da dai muna da malaman jinya a wajenmu da suka iya bakin ƙoƙarinsu, haka muka haɗa muka je. To gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya caza mun kai, saboda na yi ta samun ƙorafi daban-daban. Wasu su ce ma wannan mutumin gaskiya gwanda kawai in bar shi ya tafi. Wasu su ce a'a, duk dai ga irin maganganu daban-daban. To amma dole ka duba yadda ya doka take akan abu. Doka bata ce, doka ta yi magana akan wanda yake sai da abu, ba a ce maka wai wanda yake da ciwon kaza ba. So haka muka yi handling wannan abun har ya kai.
Mai girma babban baƙo, mai tambaya ta ita ce, idan mace ta shiga cikin wannan hukuma taku, wata gudunmawa za a bata?
Alhamdulillah, idan mace ta shiga wannan hukuma namu, ita ko take da babban gudunmawa da za ta ba da ainun da gaske. Na farko dai akwai matsaloli da muke samu na shigan iyayenmu mata ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Yanzu ana samun mata da dama wanda suke shaye-shaye, kuma addininmu da al'adarmu akwai ɗan shinge haka da ya saka mana na lamarin yadda za a yi a handling issues na mata ko. So kamata ya a ce mace ita za ta magance matsala na mace da ya taso. Bayanai da muke da shi ya nuna cewa sau tari da dama akan samu a gidajen biki haka, misali, akan samu mata da sukan kawo tallan ƙwaya ko ƙwayoyi haka wa sauran mata da suka zo biki. To wajen da ake biki na mata da mace, kaga mace mata da mata ne kawai duk a wajen. Namiji ba zai je ya riƙa duba wane ne wane ne ba. To kaga idan aka samu jami'a mace za ta iya shiga cikin mata a gidan biki, a gidan suna ko ina ne ma. Ita za ta iya gane su waye matan da suke kawo irin waɗannan miyagun ƙwayoyi har su ɓata al'umma, a da su iya magance shi. Sannan wuraren tafiye-tafiyenmu, dokan tafiye-tafiye na duniya ya saka dole duk inda mutum zai tafiya, musamman da aka je, ba za ku gani kamar lokacin da ake maganar tafiya haji da sauransu, akan binciki kowa da kowa. Ya kamata ya a ce matanmu musulmai ya zamana in da a bincike su, ya zamana mata 'yan uwansu musulmai ne za su bincike su. Ba wai a zo a ce an rasa mace musulma da za ta zo ta bincike 'yar uwanta mace ba musulma, sai dai a ce ko wani namiji ko ya zubila, ai bai dace ba ko. So saboda haka akwai abubuwa da dama, kamar yadda da muke kuka ne akan cewa an rasa mata jami'an kiwon lafiya ko musulmai da za su riƙa aiki wa mata musulmai 'yan uwansu, sai zamana sai dai ko matan da yake ba musulmai ba ko kuma maza su duba mata, wanda bai dace ba. Amma a hankali da aka yi haka, kaga yanzu mata da yawa duk sun shigo suna aikin jinya, kuma suna taimaka mana, suna duba mana iyayenmu mata. Da abu. To haka ya kamata, ko da a wannan aiki ɗin ma muna kama mata masu laifi, kuma kamata ya yi a ce mace ta yi handling wannan abu. Ya fi mana mutunci, ya fi mana sauƙi da daɗin yin aiki. So mace yana da muhimmanci, ba muhimmanci kawai ba, kuma akwai kaman shiri ko tsari na musamman ma da hukumar mu ta yi na ganin cewa an ba da dama wa mata su shigo su yi wannan aiki, kuma za su shigo mutuncinsu a da a kare shi, martabansu za a kare shi, addininsu za a kare shi. A cikinku in akwai waɗanda suke zuwa wasu daga cikin ofisoshinmu, za ku ga matanmu na musulmai na arewa da suke fitowa suke zuwa suna yin aikin nan, kuma sukan fito da mutuncinsu, za su zo su yi aikinsu da mutuncinsu, za su koma gida da mutuncinsu. Saboda yawanci abin da ake tunani idan Mace za ta yi aikin ɗamara ko wani abu sai ko ta zubar da mutuncinta, ko da walau daga yanayin yadda za su shiga da sauransu. To sam ba haka ba ne. A koda yaushe muna son ya zamana mun samu mata wanda za su shigo aikin nan, saboda kamar yadda na gaya muku, su za su taimaka wajen kare mutuncin iyayenmu mata a wajen yin aikin nan.
Sir, kuna da hukuma ta kusa da mutum ya ga ana shaye-shaye zai iya zuwa sanar da ku?
Ƙwarai da gaske, hukumar mu tana nan a ko'ina yanzu. Alhamdulillah, muna da banda babban ofishinmu misali kamar a nan Kano da muke da ita a No Man's Land, wato hanyar titin zuwa airport, hanyar filin jirgin sama. Muna da sauran ƙananan ofisoshi na shiyya da muke da su, da kuma ofisoshi da muke ta kan buɗe su a dukkan ƙananan hukumomi 44 da suke nan jihar Kano. To banda haka kuma muna da layin waya wanda da zarar mutum ya ga wani abin da ake aikata wanda bai dace ba, musamman abin da ya jiɓanci ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, ko wajen da ake saidawa, ko wajen da matasa suke yin gungu suna wannan shaye-shayen, idan aka tuntuɓe mu ta wannan wajen, insha Allahu mukan kawo ɗauki da wuri, mu ga cewa mun daƙile wannan abu. Kuma yawanci kamar wannan lamba ɗin akwai alaman tari 234 80230499991. Insha Allahu idan aka neme mu akan wannan lamban, duk in akwai wani matsala, a gurguje za mu kawo ɗauki.
Mai girma babban baƙonmu, muna godiya da amsa wannan tambayoyin namu da kai. Muna roƙon Allah ya kai ka gida lafiya. Sannan muna so mu yi hoto da kai.
To alhamdulillah, wannan hoto da kuke gani, mun ɗauke shi ne a lokacin da muke baje wasu daga cikin ababen da muka kama wa al'umma za su gani su tabbatar da cewa eh, da gaske ana kawo irin waɗannan miyagun ƙwayoyi, kuma hukuma tana iya bakin ƙoƙarinta ta ga cewa ta daƙile wannan abu, ta kama shi. Wannan kuma an yi shi ne a shekaran 2023. Wannan da kuke gani ya shafe ni sosai. Alhaji Ahmad Adamu Mu'azu, wanda gwamna ne na jiha ta jihar Bauchi. A lokacin da shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya shugaban ƙasa, a wannan shekarar shi kuma shi ne yake gwamna a jihar Bauchi. Amma wani abu da zan sake gaya muku akan wannan bawan Allah shine lokacin da nake neman da zan nemi admission a jami'ar Jos, shi ne ya karɓi takarduna ya je sama mun admission a wannan lokacin. To, insha Allah, har abada ba zan mance abin da ya man ba. Bayan sama ma admission da ya yi, ya ɗauke ni ya kai ni gidan shi, kusan a wajen ma na zauna da har na ƙarasa karatuna. Wannan shi ne babban jami'inmu na ƙasa, Brigadier General Muhammadu Buba Marwa mai ritaya, shi ne chairman kenan ko na NDLEA na ƙasa. Wannan kuma Jamilu Ali Adamu, shi kuma shi ne jami'in da yake kula da sashi na motsa jiki a ofishina a nan, OC Sports kenan da nake da shi a nan. Wannan takarda ne wanda aka ba shi na yabo saboda ayyukan da yake yi, ya ci wannan takarda na yabo na ƙasa aka ba shi. Wannan jawabi ne nake yi a lokacin da muka baje wannan kwali. Wata abin da yake faruwa a kowane shekara Akwai rana na musamman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe, rana da ake tunawa da ko ake jimami yanayin barna da ta'amali da miyagun ƙwayoyi yake jawowa a duniya, a watan Yuni kenan, 26 ga watan Yuni. To wannan a wannan ranar ne muka yi jawabi ma 'yan jarida saboda su isar da saƙonni ga dukkan al'umman jihar Kano. Wannan, okay. Okay. Wannan lokacin da akwai kwanan nan canji da aka yi na babban jami'i na hukumar kare haɗura na ƙasa, aka kawo sabo, Corps Marshal Matazu. To wannan lokacin da ya kawo min ziyara ne na ban girma a ofishina, shine aka yi wannan hoton. Wannan akwai karramawa da aka yi man ƙungiyan matasa na arewacin Najeriya da suke bibiyan ababen da hukuma ta take a nan, suka ga cewa ya kamata su zo su ƙarfafa mana gwiwa, su gwada cewa suna bibiyan abin da muke yi kuma suna goyon bayan abin da muke yi. To a wani lokacin shine wannan shugaban ƙungiyar ce na ƙasa suka zo, suka bani wannan takarda na karramawa. Wannan hoto ne na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Sani Yahaya Jingir Jos, shugaban majalisar malamai ko na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Haribullah Nasiru Kabara, shi ma shugaban majalisar malamai na Kadiriya a West Africa. Brigadier General Muhammad Buba Marwa, chairman na National Drug Law Enforcement Agency. Sheikh Zakaria, Ismaila Idris Zakaria, shugaban ko rather founder na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, shi ma renowned Islamic preacher ne na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna.